Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi namu akan jerin darasinmu na Java programming. Wannan darasi shine darasi na 13. Darasi na 12 da ya gabata mu shine akan Java arithmetic operator. A yau kuma insha Allah darasinmu na 13 za mu yi shi akan Java increment or decrement operator. Kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku yi mini subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sababbin darussa da zarar an ɗora. Sai mu je ga darasin namu. To menene Java increment operator? To Java increment operator shine ƙara value girma ta hanyar amfani da plus plus guda biyu. Za ka ƙara value ɗinka girma ta hanyar amfani da plus plus guda biyu, kuma wannan girman zai kasance lamba ɗaya ce, ko kuma rage ma value ɗinka. Shi kuma decrement shine rage ma value ɗinka girma ta hanyar amfani da minus minus guda biyu, kuma wannan za ka rage mai girma ne da za ka rage mai girma ne da lamba ɗaya. To kuma a cikin increment muna da pre-increment. Pre-increment shine ka saka plus plus guda biyu sannan ka kawo variable name, shine pre-increment. Sai kuma post increment. Shi kuma post increment shine ka kawo variable name ɗinka sannan ka kawo plus plus, ko ka kawo variable name sannan ka kawo minus minus. To misali yanzu gashi nan muka ce plus plus a, wannan a shine sunan variable ɗinmu. Yanzu mun ce ƙara muna lamba ɗaya a cikin variable ɗinmu. Wannan kuma a plus plus, shi kuma a plus plus mun gaya mai shi ƙara muna girma a cikin variable ɗinmu, amma kuma gaba idan muka kira variable ɗinmu shi bar muna shi a yanda yake. Shi kuma minus minus a, shi kuma minus minus a mun ce rage muna girma a variable ɗinmu. Sai kuma a minus minus, shi kuma a minus minus mun ce shi rage mana variable ɗinmu da lamba ɗaya, amma kuma gaba idan mun kira variable ɗinmu shi ba mu shi yanda yake. Yanzu misali bari mu zo mu goge wannan. Yanzu alal misali muna da integer a, muna da lamba biyu a ciki. To yanzu idan za mu zo mu ce system dot out dot print a, idan muka kira a, variable ɗinmu na a shine muka kira, yanzu ya ba mu number biyu. To yanzu abin da za mu yi idan muna so mu yi amfani da increment, muna zuwa mu saka, za mu fara amfani da pre-increment, wato plus plus a. Yanzu mun saka plus plus a, idan muka zo muka runa program ɗin zai ba mu number 3. Kun ga ya ba mu lamba guda uku. Wannan shine plus plus a. Idan kuma muka zo muka ce minus minus a, zai ba mu ɗaya. Kun ga ya ba mu ɗaya. Daman a cikin variable ɗinmu value ɗinmu shine biyu, variable ɗinmu shine variable name a ne variable name ɗinmu. Yanzu mun ce minus minus a ya rage muna variable ɗinmu da lamba ɗaya. Idan muka runa zai ba mu lamba biyu. To wannan shine. To yanzu za mu yi amfani da wancan abun da muka ce ta hanyar nuna abun ga. To yanzu za mu sake ƙirƙirar wani variable, mu ce integer int b equal to, sai mu zo mu saka plus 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 a. To yanzu idan muka kira a zai ba mu variable ɗinmu uku. Mun ga mun ce mai wannan plus plus ɗin ya ƙara muna shi akan variable ɗinmu plus plus a. To yanzu me zai faru idan muka kira b? Yanzu za mu zo sai mu kira b mu gani shi kuma me zai faru. Kun ga shi ma ya ba mu uku. To yanzu idan muna so, yanzu idan muka kira variable ɗinmu shi rage mana shi, amma gaba idan mun kira shi ƙara mana shi, amma gaba idan mun kira za mu yi amfani da a plus plus. Yanzu idan muka ce a plus plus muka runa shi, kun ga ya ba mu uku, amma kuma yanzu da muka sake kiran b ya ba mu huɗu. To idan kuma muka zo muka saka a minus minus, zai rage mana shi Kuma gaba zai ba mu shi daidai. Kun ga yanzu wannan ya rage, da muka kira variable ɗin a ya rage mana shi, amma kuma da muka kira na b ya ƙara mana shi. Mun ce mai ya rage mana shi, amma gaba idan mun kira ya ƙara mana shi. Yanzu da ka goge wannan ka run shi, zai baka 1, wato ka ce ya rage mashi. Amma idan kana aiki can gaba ka sake kiran wannan variable din, ka sake da ka kira b, zai baka ainihin variable din. To yanzu kuma idan muka zo muka ƙara plus, muka ƙara number 1, shi kuma me zai faru? Kun gani, ya rage mana shi, sannan kuma a can ya ƙara mana haɗi da number 1. Yanzu idan muka cire wannan muka run shi, zai ba mu ɗaya, ya zo ya ba mu ainihin variable ɗin mu biyu. To kuma muna so nan gaba idan mun kira b ya ƙara muna wani kalma, za mu iya saka plus, mu saka iya adadin abin da muke so. Kamar yanzu mu saka uku, idan muka kira zai ba mu biyu, sannan gaba zai ba mu biyar. Kun gani? Idan kuma muka zo nan muka saka plus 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 plus, kun ga ya ba mu uku, wato mun ce mai shi ƙara mana ɗaya akan ainihin variable ɗinmu, amma kuma gaba idan mun kira da abun da yake cikin variable ɗinmu shi ƙara mana shi haɗi da wannan 3 ɗin, zai ba mu uku, ya zo ya ba mu biyar. To sai ta wannan hanyar za mu yi amfani da shi, ba sai ta wannan hanyar ba. Za mu iya zuwa a nan yanzu mu goge wannan, za mu iya shi a directly. Mu zo mu goge wannan, sai mu zo a cikin nan sai mu saka a minus minus. Idan muka saka a minus minus, kun ga ya ba mu 2. To amma idan yanzu muka zo muka kira a again muka run shi, me zai ba mu? Kun ga ya ba mu 1. Da muka saka a minus minus, mun ce yanzu ya ba mu ainihin variable ɗinmu, amma gaba duk sanda muka kira a shi rage mana shi da kwara ɗaya. To yanzu kuma idan muka saka a plus a plus plus a plus plus, mun ce ƙara mana shi. Kun gani, a plus plus, mun ce yanzu ya bar mana shi a daidai yadda variable ɗinmu yake, amma gaba da mun kira variable ɗinmu na a, shi ƙara mana shi da ƙwara ɗaya. Amma idan yanzu muka saka plus plus a muka run shi, kun ga ya ba mu uku, ko mun kira gaba zai ba mu uku. Idan muka zo muka ce minus minus a, zai ba mu ɗaya, kuma gaba zai ba mu ɗaya. Wannan shine ake kira da increment or decrement. Idan ka saka wannan, ka ce ƙara min ɗaya. Idan ka saka wannan, ka ce ƙara min ɗaya, amma gaba idan na kira zai ƙara min. Za ka yi amfani da shi, kana akwai inda za ka yi amfani da shi ka ce ƙara min ɗaya, amma gaba idan na kira ka ban min shi yadda yake, kuma ka ce yanzu ban min shi yadda yake, gaba idan na kira ka ƙara min shi a ɗaya. Duka dai haka ake amfani da increment or decrement. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darussa namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kada ku manta da like. A huta lafiya.